Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta Barcelona Hausa TV. Ku ci gaba da danna mana subscribe domin kawo muku ingantattun labaranmu. A jiya ne Gerard Pique ya amsa kiran coach ɗinsa Xavi Hernandez, inda Xavi Hernandez ya bayyana mishi cewa ba a buƙatarsa next season a team ɗin, duba da irin uzururruka da yake da shi a wajen fili. Gerard Pique dai ya kasance ɗan kasuwa ne, wato businessman, sannan kuma yana da shiya a kamfanonuka da dama, inda hankalinsa bai zama 100% a kan team ɗin nashi Barcelona ba, wanda hakan ya sa Xavi ya yi nazari ya ga to ɗan wasan ai hankalinsa baya kan team ɗin, sabida haka za a sallame shi a kawo madadinsa. Joan Laporta, president ɗin Barcelona, shi kansa ya zauna da ɗan wasan, inda ya bayyana mishi cewa za a kawo madadinsa domin maye gurbinsa. Gerard Pique dai cikin dariya ya ce idan an kawo wani wanda ma ake tunanin ya fi ni world best defender, to fa sai dai ya buga substitute, wato zai zauna ne a matsayin benci, shi kuma Gerard Pique zai buga a matsayin first 11, sabida ya ɗaura ɗamarar ja da wanda za a kawo shi a matsayin canjinsa. Gerard Pique dai ya bayyana ma Joan Laporta cewa insha Allahu zai gyara matsalolinsa, sannan kuma duk wasu matsalolin da yake samun kuɗi ko kuma business ɗinsa zai ajiye waɗannan ɓangaren ya dawo ya mai da hankalinsa kan team ɗin Barcelona. Ɗan wasan dai ya bayyana ma Xavi haka, ya kuma bayyana ma Joan Laporta cewa zai dawo da hankalinsa 100% a kan team ɗin. Ina kuke fans ɗin Barcelona, shin menene ra'ayinku game da wannan world best defender namu, wato Gerard Pique? Me kuke tunani? Kuna ganin ya kamata a sallame shi domin kawo wani, ko kuma a'a, a bar shi ya ci gaba da bugawa a mishi alfarma? Menene ra'ayinku?